Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Akwai operation room da babu kowa a ciki, cewar Arkam. Bayan ya ɗora hannu akan bayan yaron yana tattaɓawa a natse. A ƙoƙarinsa na ganin zurfin rauni da matsayar harsashin. Babu ita ce amsar da aka bashi, gumi ne ya karyo masa ganin yaron yana cikin maiwacin hali. Idan ba a fitar da harsashin da wuri ba, zai iya ci gaba da shigewa jikinsa ya taɓa muhimman sassa, wanda faruwar hakan ba alkhairi ba ne. Labulen da ya raba tsakanin gadajen ya shiga jiya zai zagaye gadon yaron, mahaifiyarsa da Darakta Zan suka yi kansa da sauri. Hankalinta ya rabu biyu, gefe ana ƙoƙarin dawo da numfashin yarta, nan kuma bata san me zai yi wa ɗan nata ba. Kada ka ce min a nan za ka yi masa aiki, Darakta Zan ya tambaye shi, duk da ya san amsar tun kafin ya tambaya. Bai ji ko ba, ya ci gaba da tattaro kayan da zai buƙata daga sto ɗinsu da ya tafi cikin sassarfa. Daraktan yana biye da shi da sauri. Ɗauko kayan aiki yake yi yana yi masa bayani. Harsashin ya bar saitin wurin da ya shiga, kowane minti ɗaya muka ɓata zai iya sake sanya rayuwar yaron nan cikin hatsari. Daraktan sai ta kansa ya soma neman yi saboda baya son ana cikin wannan yanayin su fara rigima da babban likitan nasa. Har da kwantar da murya don neman su daidaita, sannan ya ce, ka san doka ta hana. Mai allurar anesthesia, Arkam ya kwala wa kira, sannan ya mayar da kallonsa ga daraktan na daƙiƙa 2. Duk abin da ya biyo baya ka ba da sunana, amma kukan mahaifiyar yaran tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ya katse shi lokacin da ake lallaba fuskar yarinyar. Allah ya yi mata cikawa. Wani irin kallo ya kafa darakta Zan da shi alamun jiran amsa. Ba dan ya so bai gyaɗa kai, sannan ya bar mai allurar ta wuce yana cewa duk abin da ya biyo baya. Labulan kai Arkam ya ja, sannan ya ɗora scanner akan cikin yaron, yana neman ainihin inda harsashin yake a yanzu. Ya kwashi kusan minti 5 hankalinsa a tashi sosai, yana tsoron mika wannan mata gawa ta biyu. Safar hannu ya sauya saboda ɓaci da ta hannunsa ta yi. Nas ɗin da za su yi aikin tare ta miƙa masa scalpel tare da matso da wata fitila domin ƙara haska masa haske. A hankali ya yi madaidaiciyar yanka a ɓangaren dama na cikin yaron. Irrigation, ya ce da nas ɗin. Wata na'ura ta saka ta wanke wurin, sannan ta zuƙe jinin, shi kuma yana yi yana kula da bugun zuciyarsa ta ECG ɗin da aka saka wa yaron. Bayan ya fara aikin, cikin natsuwa da ƙwarewa yake komai. Ya saka wani ƙarfe mai suna retractor ya yi gefe da hanjin, sannan ya saka hannu yana neman harsashin. Gumi duk ya karyo masa saboda rashin samun biyan buƙata. Ana haka kuma ECG ɗin ya fara wata ƙara alamun akwai matsala. Daga waje mahaifiyar yaran zama ta yi daɓas kawai a ƙasa, ta haɗa kai da gwiwa, tana jiran ta sake jin mummunan labari, domin dai ta riga ta sadakar, shi ɗin ma ba zai tashi ba. Darakta Zan ya dinga kallonsa da yaron a gegece. Mai yake faruwa? Babu amsa gare shi sai jinin da likitan ya ba da umarnin a ƙaro masa leda biyu. Ya dage wani ɓangare na hanjin yaron, sai ga jini mai yawa yana tunkuɗar juna. A guje yana kwarara da feshi har fuskarsa saboda rashin wadatar likitoci da nurses. Gashi ya aiki wadda suke aikin tare ya dubi Darakta Zan, fuskarsa babu alamun wasa. Riƙe min wannan, kuma ko me zai faru kada ka yi motsi komai kankantarsa. Ya nuna masa kan wani retractor ɗin da yake a matsayin kariya, ya riƙe hanjin wuri ɗaya kada su sake rufe hanyar wucewar jinin. A dole sai ya riƙe, tunda idan ta kwaɓe to har da shi za ta ɓallo wa ruwa. Internal bleeding ne, ka riƙe man da kyau, ina son gano sanadin zubar jinin. Cikin minti 2 ya gano jijiyar da ta samu raunin, ya ɗinke ta a gefe ɗaya, ana ƙarawa yaron jini. Bayan ya gama ya yi nasarar ganin ƙaramin harsashin, ya fitar da shi, sannan aka sake wanke wurin ya fara ɗinki. Sai dai kafin ya gama yaro ya fara jijjiga, ya shiga shock. Defibrillator, ya ce da ƙarfi. Darakta Zan da kansa ya fita a guje ya samu ɗaya da aka gama aiki da ita a gaban wani gado ya kawo masa. Hankalinsa da tunaninsa gaba ɗaya suna ga yaron nan. Haka ya dinga ɗora hannuwan na'urar su yi caji cikin ƙanƙanin lokaci, sannan ya ɗora akan ƙirjin yaron. Chat clear, su kaɗai kake iya ji, Arkam yana faɗa a ruɗe yana addu'ar samun nasara. Ga su dai tsaye a wuri ɗaya, amma su ukun sun wahala sosai, musamman shi da ya koma danna ƙirjin yaron da hannunsa, wanda hakan ba ƙaramin gajiyar da mutum yake yi ba. Darakta Zan cikin tausayawa ya dafa kafaɗarsa. Dakto, ka yi haƙuri haka.
Hannun ya doke ya ci gaba da danna ƙirjin yana ɗigar da gumi, zai tashi bai mutu ba. Bayan ya kwashi mintuna hannuwansa sun soma sagewa, babu kuzari sosai. Kawai zanen layukan kwamfuta ECG ɗin wanda likitoci da dangin sana'ar su suka san me suke nufi ya canza yana ƙara ɗit ɗit a hankali. Farin ciki a take mamaye nurse, Darakta Zon da uban gayyar likita bokan Turai Dr. Arkam Ibrahim Karam. Hamdala kawai yake yi aka buɗe zagayen labulen inda ya ga mutane sun fi 10 hankalinsa a wurin ana jiran tsammani. Mahaifiyar yaran ta ɗago kai a firgice jin shirin wurin yayi yawa suka sauka a cikin nasa. Ƙayataccen murmushi ya sakar mata wanda ya sanya zukatan sauran mutanen. Kowa ya koma inda ake biɗarsa duk da yawancin masu tsayuwar dama marasa lafiya ne. Da saurinta ta taso ta iso gare shi. This fight for child and husband dates. Now you protect Gassan. Thank you, doctor. Ya fahimce ta ya kuma tausaya mata. Mutuwar 'ya'ya huɗu da miji a dalilin wannan tashin hankalin ba ƙaramin abu ba ne ga mace. Bakin gadon ta karasa inda ake karasa gyara wurin kafin komai ya daidaita a kai shi ɗaki sosai. Fuskar yaron da ta kira da Gassan take bi tana sumbata tare da kwararowa Arkam addu'a.
Aiki dai kamar lokacin aka fara domin ma'aikatan ba su suka samu kansu ba sai can cikin dare saboda mummunar barnar da maharan na sama suka yi a yankin. A gajiye ya ɗora haƙarƙarinsa a makwanci ya lumshe idanu, sannan ya tuna da alwalar da ya so mai kafin faruwar komai. Da sauri ya miƙe ya je ya ɗoro alwala ya zo ya gabatar da sallolin la'asar, magariba da isha'i yana mai yin tur da Allah wadai ga wannan abubuwa da suke faruwa a duniya yanzu. Kusan ko ina musamman ƙasashen musulmai babu zaman lafiya, sai kashe-kashe ake yi da samar da 'yan gudun hijira. A cewar suna cikin wannan yanayi amma duniya bata tsaya ba domin daidaita lamura, sai dai a dinga kai musu abinci da agaji, amma zaman lafiya ya yi karanci. Ya rasa a wace fitara duniya take tafiya yanzu da muke zaman idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. Mammalo, yau ma ka kawo Aidan ɗaki na mu kwana tare, cewar Mubin yana tsaye a ƙofar ɗakin Aidan ɗin. Jiya da shekaran jiya ma haka ya yi masa, wai yana jin tsoro su je ɗakinsa ko shi ya zo nan su kwana tare. Da yake ya gama karantar susu ya san ko da wasa bai isa ya shigar mata ɗakin Mubin ba, yaron kuma ya kafa naci sai ya kai masa Aidan ɗin ya fita. Cikin dare sau biyu yake tasowa daga ɗakin Aidan ya je ya duba yanayin kwanciyar tasu, ba zai ki ba. Yau matan da ya kula kwana taron ya sa Mubin ya fara ragawa yayan nasa har yana yi masa hira. Jiraye sai da suka yi bacci ƙarfe 1:30 Alhaji Audi ya fito daga nasa ɗakin. Bai bari Fanna ta kwanta a can ba, ya fake da aiki yake yi. Ya ƙi kashe fitila saboda ya san ba ta iya bacci da haske, sai da safe ta yi masa ta koma nata ɗakin ya samu damar yin yadda yake so. Da sanda ya fita zuwa ɓangaren Shamsu babu haske sai daga fitilun waje, sanye yake da bakar jallabiya sai takalminsa irin na gefen gadon nan mai laushi wanda baya ba da sauti idan ana tafiya. Ya riga ya faɗa wa Shamsu ya bar ƙofa a buɗe zai shigo. Idan ya gama ya taya shi gyara jikin Mubin yadda babu mai gane abin da ya faru. Cikin sa'a bai haɗu da kowa ba har ya isa ƙofa ta biyu a ɓangaren da Shamsu ya faɗa masa, nan ɗakunan Aidan da Mubin suke. Gabanin shigowarsa Mammalo ya shiga ɗakin Mubin da zumar duba Aidan. Yana zuwa ya same shi ido biyu fitsari ya matse shi, ya harsa yadda zai iya taɓa Mubin dan ya kira masa Mammalo. Cikin sauri ya ɗauke shi ya kai shi yayi. Da ya gama suka fito ya kwantar da shi da yar tazara tsakaninsa da Mubin saboda ya kula da ya shigo ya maka masa hannu da kafafu. Komawarsa ban ɗakin dan yayi fuloshin ke da wuya. Alhaji Audi ya shigo, Mammalo bai kunna fitila ba sai dai rabin ƙofar a buɗe yake yana ganin cikin ɗakin. Su man tsaye yayi da ya gane waye ya shigo a cikin daren nan cikin sanda. Da lalube Alhaji Audi ya shafa gadon ya kamo Mubin. Gefensa da ya ga tudu ya taba sai ya ji laushin filan da Mammalo ya saka tsakaninsa da Aidan. Bai kawo komai ba ya juya Mubin bayan ya ɗaure masa baki da wani kyalle ya danne shi. Duk abin da ya biyo baya akan idanun Aidan da yake kwance a gefe yana kallon yadda kaninsa yake kokawa da ɗan ƙarfinsa yana son a ɗaga shi. Mubin kuka shi ma kuka, amma babu damar taimaka masa. Hasali ma dai bai san me kakan nasu yake yi ba idan ka cire idan na Mubin ɗin da ya ga yayi. Mammalo ko ba ƙaramin firgici da tashin hankali yake ciki ba. Ko a mafarki bai taɓa ganin wannan dabbancin ba sai gashi yau ya gani zahiri kaka ya danna jikansa. Alhaji Audi na gamawa ya sa bargo ya lulluɓe Mubin ya fita. Mammalo bai bata lokaci ba ya fito ya ɗauki Aidan ya kai shi nashi ɗakin. Sannan ya Dawo domin ganin halin da Mubin yake ciki. Bai ƙarasa ɗakin ba, ya hango wani ya taho sai laɓe a bayan wata durowa, a zatonsa Alhaji Audi ne ya dawo. Shamsu na shiga ya ɗaura ƙyallen nan a fuskarsa, ya janyo Mubin wanda ya yi ‘yar siririyar ƙara saboda azabar da yake ciki, sai zuciyarsa ta karye. Akan neman lafiyarsa ba zai iya yin wannan mummunan abu ba da ɗan cikinsa ba.
Gyara masa kwanciya ya zai tashi, Mubin ɗin ya riƙe hannunsa yana kuka mara sauti. Dan shin da Shamsu ya ji a kusa da shi ne ya sa shi kunna fitilar ɗakin da saurinsa. A razane ya yi bargon ganin idanun Mubin a kumbura, bakinsa kuma a ɗaure. Susu kuma tuna fitarsa ta ji hankalinta bai kwanta ba saboda wayar da ta ji yana yi jiya. Ganin ɗakin da ya shiga sai ta juya za ta koma. Ba ta yi taku biyu ba ta ji Shamsu ya saki ƙara a razane yana kiran Mubin da ƙarfinsa. A guje ta shiga ta yi arba da tashin hankali. Mubin ne kwance cikin jini ga wandonsa a ƙasa, Shamsu kuma ɗaure da wani baƙin ƙyalle mai zanen ƙwarankwal a ƙirji, babu kaya a jikinsa. Kasa motsi ta na 'yan daƙiƙu, jinin jikinta yana gudu kamar zai ratso fatarta ya fito waje don fargaba. Mubin ɗin ta karɓe daga hannunsa wanda ya riga ya suma, ta tabbatar da abin da ya faru sai ta fita har Shamsu yana cewa ta ɗauko makullin mota. Ya manta da yanayin da yake cikin rashin sutura sai tunanin halin da Mubin yake ciki. A falo suka yi kicibis, ta karɓe ɗanta daga hannunsa, idanuwanta kamar garwashi, ta lima masa wukar hannunta a ciki sau uku tana wani irin kuka mai ciwo. A wurin Shamsu ya faɗi cikin jini, ta ɗauki ɗanta ta tsallake shi ta fita daga ita sai kayan bacci. Alhaji Audi da Mammalo kusan a tare suka fito daga maɓuyarsu bayan sun ji tashin motarta. Kallon kallo suke yi wa juna a inda tashin farko Alhaji Audi ya ji wannan mugun firgicin da ya taɓa ji ranar da Mammalo ya fara zuwa gidan. A razane ya bi shi da gudu ya faɗa ɗakin Aidan ya saka makulli, bugawa yake cikin tashin hankali yana kiran sunansa. Ka buɗe mai magana, zan biya ka ko nawa ne. Mammalo danna ƙofar yayi iya ƙarfinsa saboda bugun Alhaji Audi ba na wasa ba ne. Wani irin kuka suka ji, ashe Shamsu ne ya lalubo wurin ɗakunan da jan jiki. Nan Alhaji Audi ya manta da buga ƙofa yayi kansa a guje. Mammalo na jin ya bar wurin ya goyo Aidan, ko takalmi bai tsaya sawa ba ya fito shi ma a gujen ya wuce su ya fita. Masu gadi dama sun tashi lokacin fitar Susu, suka gan shi goye da yaro suna cewa ya tsaya, ya samu ya bangaje wanda ya fara tare shi ya fita daga gidan cikin duhun tsakar dare. Wuraren ƙarfe 5:30 na wayewar garin Laraba, su suke shirara gudu a motar ta kirar Acura ruwan toka, jifa-jifa take waiwayawa baya tana kallon Mubin mai kamannin shekaru 7 da ɗuriya da yake kwance a baya. Cikin jini, babu alamar rai a tare da shi. Hannun damanta ta miƙa baya tana jijjiga shi cikin tsananin rudani da fargaba. Murya na rawa ta kira shi da ƙarfi, gabanta yana faɗuwa kamar zuciyarta za ta fito ta baki. Mubin, Mubin, ka amsa min mana. Shiru ta ji irin wanda yake tsima zuciya. Sake taɓa shi ta yi har ta so ta manta cewar akan titi take. Sai da wani mahaukacin hon ya fargar da ita, ta yi saurin ɗauke hanya da iyakar ƙarfinta saboda saura kaɗan ta daki motar gabanta. A dabarce take, babu nutsuwa ko kaɗan a tare da ita. Ta samu ta gangara gefen titi ta fito da sauri, jikinta na rawa ta buɗe ƙofar bayan ta janyo shi tana sambatu. Mubin, ka san dai ban taɓa dukan ka ba ko? To yau zan fara idan kake amsa min. Yar saman rigar baccinta da ta naɗe masa jiki da ita ta kalla, duk da rashin wadatar haske, amma tana iya tantance jikewarta da jini. Hawayen da bata samu damar yi ba tun kafin su baro gida ta so mu zubarwa tana rungume da shi a kirjinta. Sai da ta ji sauƙin rawar jikinta mayar da shi ta kwantar saboda ganin tsilli-tsillin mutane an fara kallon motarta. Ta zagaya da niyyar tafiya asibiti kamar yadda ta yi niyya, kawai ta tsinkayi jiniyar motocin 'yan sanda. Cikin kankanin lokaci biyu sun iso inda take suna neman rufe mata hanya. Durowa na bayan motar suka yi, kowanne bindiga a saitinta, suna faɗa mata kalmar da take jira. "You are under arrest." Murmushi ta yi ga hawaye suna ci gaba da zubowa. Na sani, amma ku bari na ƙarasa da yaro na asibiti sai mu tafi. Ki ɗora hannuwanki a inda za mu iya gani sannan ki yi shiru, domin duk abin da kika faɗa a nan za mu iya amfani da shi a matsayin hujja a kanki a kotu. Cewar Inspector Badawi, jagoran tawagar. Mungun kallo ta watsa masa lokaci guda tana juyawa bayan motar saboda ganin wani sajint yana taɓa Mubin kafin ya sungumo shi ya ɗora a kafaɗa. Kukan kura ta ta zabura tana neman kwatarsa, kada wanda ya taɓa.
Min da kaina zan zo station ɗin naku idan kun bar ni na kai shi asibiti. Don Allah ku taimaka min. ASC Badawi umarni ya bayar na a ɗaura mata anka a saka ta a bayan motar su, sannan a rufe mata jiki saboda rigarta da babu duk ɗaya. Ainan da nan ta burkice masa tana kuka da roƙon a barta ta kai ɗanta asibiti. Sergeant ɗin da ya ɗauke shi ya yi mata wani irin kallo kamar na tausayin kafin ya mayar da idanuwansa ga inspector ɗin ya soma magana. Yallaɓai, wannan yaron ya riga ya cika. Me? Ta ce kamar mahaukaciya ta bangaje ƙofar ɗin da yake ɗaura mata ankwar ta bi sergeant ɗin. Ƙarya ne wallahi, da ransa su ma yi irin doguwar sumar nan yayi, amma da ransa. Tuni mutum biyu suka cafko ta kafin ta ƙarasa tana ta hargagi da kuka, zuciyarta ta yi mungun rauni. Roƙonsu take yi da alƙawarruka na kyauta mai tsoka, ita dai a bata ɗanta kawai. Tsawa Inspector Badawi ya daka mata yana bada umarnin a saka masa ita a mota su bar wurin, sannan ya ce da sajan ɗin su wuce da Mubin asibitin da aka kai babansa, shi zai kira Alhaji ya sanar da shi, sai su same su a can. Turjiyar da take yi ta daina nan take, ta ɗago rinannin idanuwanta tana kallon sa. Wai kana nufin bai mutu ba? To me yasa kuka kama ni? Hajiya Suwai da Musa, mijinki bai mutu ba kamar yadda kika yi niyya, amma mun kama ki ne saboda yunkurin yin kisan kai. Dariya ta kwashe da ita ta yadda dole mutum ya yi mata kallon sabon shigar hauka. Kaga inspector, ka bar ni na je na ƙara sawa bansirin abin da na fara. Idan ya so sai ku kashe ni nima. Alfarma ce nake roƙo, ku kai ni inda yake na kashe shi da hannuna. Ta ƙara maganar da cije leɓanta na ƙasa. Girgiza kai yayi yana jin wani irin ɓacin rai na yadda mata suke hallaka mazajensu a wannan zamani. Nuna wa sajan Esther ita yayi ya ce su kama ta su tafi. Motar su tana gaba, wadda aka ɗauko gawar Mubin tana bayan su. Asibitin suka tafi inda sajan ɗin nan yayi ruwa yayi tsaki ya ƙi barin kowa ya taɓa yaron, sai da likitan da aka bashi umarni daga sama ya iso a gurguje. Ba kowa ba ne illa Dr. Samson Madaki. Yana zuwa wani ɗaki ya shiga da shi ya gyara masa jiki tsaf da kansa, bai nemi taimakon kowa ba, sannan ya rubuta report saɓanin ainihin abin da ya samu Mubin a cikin file. Sai da ya gama komai ya ɗauki waya ya kira Alhaji Audi. An gama kawai ya ce ya kashe wayarsa. Duk yadda Tauhidar ta so yin bacci har rana ta take, abu ya faskara saboda sabo da ta yi da tashin wuri tun bayan da ta fara case ɗin nan. Miƙa ta yi haɗe da salati ta shiga ban ɗakin ta da yake cikin ɗakin ta yi brush, sannan ta fito falo. Abinci mai aikin su Iyabo ta gabatar mata, ƙosai da zafinsa saboda lokacin ta gama suya da akamu. Murmushin nan nata ta yi wa Iyabo ta ƙara da kalmomin godiya kafin ta fara kai abincin cikinta. Ba ƙaramin ci ta yi ba, ita kanta ta sani, amma a cewarta tana cike gurbin da ta bari ne a kwanakin baya. Bayan ta gama wanka ta yi ta sako brown ɗin wando skirt tight da riga mara nauyi. Komai bata shafa ba saboda zafin gari, sai turaren jiki da ta fesa ta rufe gashinta, wanda a jerin abubuwan da take sanyi har da kai shi salon a gyare shi. Fuskar ta ta kalla a madubi ta kyaɓe ta tana yi wa kanta kallon tausayi. Poor girl, dukkin fada saboda wahala. Sai dai idanuwanta kaɗai ke ganin fadawar. Tana nan yadda take yar bulbul. Iyabo ta kwalawa kira ta sanar da ita kada ta ɗora komai, ita za ta yi girki. Yar karamar wayar ta kirar Samsung ta ɗauko bayan ta kashe babbar saboda alkawarin da ta yi na cewa babu ita babu social media, hutu zalla, ta ci ta sha ta yi kallo ta yi bacci fakat. Kicin ɗin ta shiga ta ɗora tuwo. Iyabo da take bakuwa a gidan don bata daɗe da fara aiki ba, ba da taɓa ganin ta a kicin da sunan girki ba, sai mamaki ya kama ta. Gaza ɓoyewa ta yi ta tambaye ta, "Madan, dama kin iya girki?" Rangwada kai ta shiga yi ta soma yaban kanta. "Iya ba ashe fa baki taba cin girki na ba, ha ha. Idan na shiga kicin tuka ne ma girgiza suke yi, ga uwar ɗakin su ta iso." Mai iya ba za ta yi kuwa banda dariya har da riƙe ciki. Zaman hira ta yi har aka gama tuwon da ta kulle a ledoji guda shida, sannan ta koma ɗaki ta sako dogon hijab har ƙasa, ta fito riƙe da makullin mota a hannu. "Kasuwa za ni, ba daɗewa zan yi ba insha Allah. Idan kin kasa jira na, akwai miyar kuɓewa da Anti Sariya ta yi kafin su tafi, sai ki ci tuwon." "Ai jiran ki zan yi saboda in ci abincin ki yadda zan ba da labari sosai." Murmushi ta yi na jin daɗi. "To jira ni zan baki mamaki, Iyabo." Wuse Market ta je daga unguwar su Wuse Zone 6 ta siyo naman sa, kifi ɗanye da busasshe, ganda, ganyen ugu da alayyahu mai yawa ta dawo gida. Tana yan waƙe-waƙen ta marasa daɗi ta haɗa komai domin yin ingantacciyar miyar Edikaikon, wadda ta wadatu da sinadaran gina jiki saboda abubuwan da ta kunsa na haɗin kifin. Kafin ta kammala, Iyabo duk ta ƙosa saboda ƙamshin da ya buwaye hancinta. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa tana ganin an kashe wutar miyar ta miƙo kwananta. Cikin salon maganarta da hanci take mata kirari. "Barista, barista, sai ki kashe auren da babu soyayya da ƙamshin girkin ki kaɗai." Daɗi ne ya kama Tauhidar jin ana yaba mata, ta zuba mata tare da cewa ta ɗauki robar lemon da ya yi mata daga firij. Yaba duniya sabuwa ta kwame a falo tana kwasar gara tana zuba santi, yayin da ita kuma ta wuce ta yi sallar azahar. Bayan ta idar ta yi karatun hizib ɗaya sannan ta fito jiki na rawa domin yawunta ya gama tsinkewa, amma a cewar ta sai yunwa ta ciyo ta da kyau za ta ci abinci domin daɗin sa ya ratsa ta da kyau. Sai da ta ijiye komai a gabanta, ga tuwo, ga miya, sannan ga lemu mai sanyi da ruwa. Ta fita ta tayar da injin da ta taho da mai galan 2 don ma kada ya yanke masa saboda rashin wutar da suke fama da shi a layinsu sakamakon faduwar wata waya a dalilin ruwan sama. Tana dawowa abincin yana hararta, amma ta ki zama, ta wuce gaban TV ta kunna, ta nemi tashar da ta yi mata, sannan ta hakimce ta kai hannu cikin kwanon miyar kenan ta ji wani irin mahaukacin buguwa ƙofar gidan nasu. Iyabo da tuni ta gama su da yatsu ta ce mata bari ta duba. Ta sake kai hannu, wannan karan sai ji ta yi banda bugun har da sunanta ake kira. Miƙewa ta yi tsam ta koma ɗaki ta sako hijabinta ta dawo. Daidai lokacin da wani siririn mutum ya bangaje Iyabo ya shigo a bajajen goye da yaro da zai kai shekaru 9 a bayansa. A razana take kallonsa da tarin tambayoyi a bakinta. Cikin hausarta da bata gargada bare tangarɗa saɓanin ɗazu da take magana da yarenta na Yarbanci ta ce, "Mammalo, me kake yi a nan? Waye wannan a bayanka?" Yaron ya kwantar akan doguwar kujera tirisita ya gyara masa kwanciya sosai duk akan idanuwansu. Ita dai ƙarshen ruɗewa ta yi, bakinta yana harɗewa ta nuna yaron. "Aidan, Aidan ne." Mammalo ya gida kai yana haki kafin ya kula da ruwan da yake ijiye akan ƙaramin tebur ɗin da ta ijiye a gabanta. Da kayan abinci ya ɗauko ya buɗe robar ya ɗago kan Aidan ya soma bashi. Ruwan yana shiga wani na tsiyaya ta gefen bakinsa. Haka ya dinga karɓa da gani yana jin ƙishirwa sosai. Sai da ya tabbatar ya ishe shi sannan ya kafa kai ya shanye sauran. Kasa haƙuri ta yi, fuskar ta babu ɗigon annuri kamar ba ita ta gama saka iya ba dariya ba yanzu. Ta kalli Mammalo duk da zuciyarta har ɗan tsallen murna ta yi da ganin yaron. Amma zuwansa gidansu ba abin farin ciki ba ne. Na ce, me kake yi a gidan nan tare da Aidan? So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.